Wace irin soyayya? Wace soyayya? Yanzu ke kin har kin san soyayya? Soyayya taki ta yaudara? Soyayya taki da kika cusa min bakin ciki? Kika cusa min kunci a rayuwata? Kika sa min hawan jini? Kika sa na tsantu wata ƴa mace sai daga baya? Ita ke kira soyayya? Ina soyayya nan? Ki gaya min ina soyayya?
Ya isa! Ya isa haka. Ya kamata ka san da wace ce kake magana.
Bai isa ba, bai isa ba, bai isa ba. Kin ji ko? Kin san da haka kika tono min tsohon tabo, kika fama min shi? Eh? Kina tunanin yanzu kina da wata hujja da kika kawo min in yarda da ita?
Masu!
Agaje ni, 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 agaje agaje ni, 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 agaje.
Assalamu alaikum manyan baƙi, maza da mata, manya da ƙanana da shauran ma'aikatan wannan kamfani. To na farko dai ne muku marhabin zuwa wannan babban kamfani da ku da iyalinku. To kamar yadda muka saba a kowace shekara bikin da muke a wannan kamfani, to yau ma za mu gudanar da komai kamar yadda muka saba. Kuma mu bayyana wa jama'a nasarorin da muka samu a wannan shekara da kuma gyare-gyaren da za mu yi. Haka kuma kazalika za mu karrama waɗansu manyan ma'aikata da suka yi ƙoƙari. To amma ina so in tabbatar muku wannan karan na zo da wani saƙo mai girma kamar yadda kuka sani. To a matsayina dai na mai kula da manyan masana'antu na guda huɗu duk a faɗin ƙasar nan. To abin da na lura da shi, ayyuka su ne min yawa ƙwarai da gaske. To daga yau ina tabbatar muku da cewar wannan mai ayyuka da nake da su gaba ɗaya daga yau na mai da su hannun, ba dai sai na nuna muku wani abu, gata ita ce Sakina. To daga yau duk abin da ake buƙata ga ta nan. Kai daga yau ma komai kuke buƙata, fansho, ƙarin girma, kada a sake tuntuɓa ta, ita ce. To kuma bari in tabbatar muku ma yanzu nan da nake yin magana zan dakatar da ita haka domin ta gaya muku tsare-tsarenta.
Agajina, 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 agajina.
Zan fara godiya na ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma mai gidana masoyina Alhaji Kabir da ya bani wannan dama. Domin na nuna ƙwarewa ta a fannin kasuwanci. Wannan shine abin da na karanta. Insha Allah kuma zan nuna masa cewa bai yi zaɓen tumun dare ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara gabatar da mutanen da aka musu ƙarin girma.
Tafa mata mana.
Mansur, me kake ganin za a baka ne yau?
Ina ganin mai yiwuwa manajan tallace-tallace tun da gefen muke. Kin manta ke ma a wajen talla kika je kika talla.
Wanda ya samu zama manajan cinikayya wato shine Malam Musa Liman. Sai manajan tallace-tallace Amir Mustapha. Ba tare da ɓata lokaci ba. Madalla da goyon bayan da kuka bayar. Amma kafin kowa ya tafi zan gabatar da gwarzon shekara. Mansur Ibrahim. Wanda sakamakon ƙoƙarinsa ya sa muka naɗa shi shugaban manajoji na wannan kamfani. Na gode.
Kai, wallahi duk a gajiye nake.
Ai ni kaina ki koyar da aka riga mun miƙa min hannu, wannan ya miƙa min hannu, wannan har sai da na jaba sun gaje da ni.
Ni ka wannan matan ciyaman ɗin.
Me ya faru?
To, ni gani ne dai tana ta ma wani irin kallo. Ko mijinta fa bata kalla haka ba.
Kai mata, ku dai ba ku rasa abin kishi wallahi. Yau magana wani kallo kuma da take yi.
Ka san ta ne da?
Ban gane.
As in, have you met her before?
Kinga, mata aure ce. Amma kike mata zargin cewa tana min wani irin kallo. Ai ina ganin irin wannan bai kamata ba.
Ta inda na san cewa kai ma ka san tana ma wani irin kallo. Baka damu da ka tambaye ni ba shin wani irin kallo take mun? Na ƙiyayya ne ko na so?
To amma kin san ko
Zubar da ciki.
Shikenan.
Ga ma takardun nan sun fito, shine nake so na baka.
Agajina, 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 agajini.
Hello?
Hello.
Rake ne.
Mansur, ka zo ofis ina, ina son ganin ka.
To, ga nan zuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sani da shigo. Bismillah, ka zauna. Mansur kenan. Kyakkyawa har kullum. Kada ka so ka ga yadda ka ƙara kyau.
Na gode, ranki daɗe.
Kai agaji. Kai agaji. Kai agaji.
Ki bar zancen nan naki mai kama.
Mansur, da fatan ka zo min da sweet ɗin da ka saba bani. Don rabona da wannan sweet ɗin yau kusan shekara 4 kenan. Har yau ina kullum sai na sha sannan nake samun bacci.
Ai na zaci zancen ofis ne sai kika kira ni.
Kai da kanka ka sani akwai magana mai muhimmanci wanda za mu yi wacce ta fi ta ofis ɗin. Ka sani cewa ba za mu zauna a kamfanin nan ni da kai a ciwo sannan kuma a ce koyaushe maganan ba ta wuce maganan ofis ba. Dole mu tattauna wani abin da ya shafi mu. Dole ne mu tuna baya don na tabbata ba za a rasa ɗigo na jini na a jikinka ba.
Ya kai kika san wani?
Na san abin da ya fi wannan, Mansur. Babu abin da ban sani ba na halin da kake ciki. Dole ne na san halin da kake ciki, Mansur. Saboda tun da nake ba a taɓa yin namijin da nake son shi, nake ƙara son shi kamar ka. Na yi aure sau biyu, amma ba don soyayya ba, don wani ra'ayin nawa daban. Mansur, daga lokacin da na rabu da kai, na san na yi babban kuskure don son ka ba zai taɓa fita daga cikin zuciyana.
Ranki daɗe. In har ba za ki damu ba, zan koma ofis.
Daga yau, ina so ka dinga kirana da sunana in dai muna taron mu biyu. Don duk duniyan nan babu wanda yake kirana na ji daɗi kamar ka.
Ke shugaba ta ce, ba zan iya kiran ki da sunanki ba.
To in dai har ni shugabanka ne, to na baka umarnin da ka dinga yin haka.
Akwai wani abun kuma?
Har yanzu kana sa turaren nan? Yaushe kuma za ka zo gidana ka bar labarin da ka saba ba? Kana iya tafiya, amma ina son ganin ka bayan an tashi.
Mijina a farko bana so ka juyan baya. Biyo ta nan gaba na kar da ka ce za ka canja
Saboda tun da nake ba a taɓa yin namijin da nake son shi, nake ƙara son shi kamar ka. Na yi aure sau biyu, amma ba don soyayya ba, don wani ra'ayin nawa daban. Mansur, daga lokacin da na rabu da kai, na san na yi babban kuskure.
Amma gaskiya baby na kamar akwai abin da yake damun ka yau ko?
Kamar ya nake gani?
To ni gani ne tun da ka dawo yau duk ban gane maka ba. Dariyar ma da ƴar murmushi da ake mun yau duk babu su. Kamar kana wani tunani.
Wallahi aikin nan da nake yi yana ɗaukar lokacin fiye da kike zato. To yawanci shi ke gaji da ni sai ki ganin kawai na dawo ma dai ga na ga yadda yake.
A to gaskiya in haka ne baby na ba za mu shirya da wannan aikin ba. In har zai sa in rage samun wannan dariya da murmushi da ake yi.
Banda ke da abinki zuwa gashi na murmusa.
To shi kenan. Gashi kuma dai dare yayi kuma da wuri kake tafiya aiki.
Gaskiya fa dare ya kamata mu shiga.
Shi kenan a kashe laptop ko?
To amma za mu shiga, amma dai gaskiya fa hira ba ta kare ba.
Shi kenan.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Manuel, an ce kana nan.
Ƙwarai. Awal ya je Bauchi zai gaida iyayen shi, sannan kuma Ibrahim na aike shi Abuja. So akwai wani case da Awal ya yi signing in. Ina ganin ke za ki ci gaba da shi.
Alright, sir.
Zan yi ƙoƙari na tattara dukkanin bayanai da za ki buƙata muhimmai. Sannan kuma idan mutanen sun zo zan haɗa ku da su saboda in akwai wani abun da kike buƙata sai ki tuntuɓe su.
Alright, sir.
Alhamdulillah kenan.
Is there a problem?
To so you can go.
Alright, sir. Thank you, sir.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Yalla bai. Ai da zan ai na zo sai na ga sakatare ka sai ta ce min ka dan fita.
Wallahi na ɗan abu ne, akwai ofis ɗin wannan da nake ɗan.
To dama ka san na ɗan rubuta takarda ta da nake so zan ɗan yi hutu na ɗan kwana 2. To shine na biyo takardar dan ina so zan yi tafiya ne zan je
Gombe. Ai saboda tabbatar ma da cewa na ga takardar taka ne. Eh, kuma na ga ma kamar ta'aziyya zaka je yi ko?
Wallahi insha Allah, saboda baban wani maƙociya ne ya rasu. To ka san haƙƙin maƙotaka haka ya ɗan kamata in ɗan je mai ta'aziyya.
Allah sarki. Allah ya ji kansa.
Amin amin.
Gaskiya haƙƙin maƙwabtaka kam ya ci a ce an yi haka. Ba damuwa, zan yi approving takardar taka.
Na gode Allah.
Eh,
Na gode. Na gode.
Yes?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ga ni ranki dai.
Barka da zuwa. Ka zauna. Amma na ce ka daina ce min ranki daɗe. Ka dinga kira na da Sakina. Mansur, na tabbata kana so na har yanzu, kamar yadda nake son ka. Amma sai dai naka san bai ruru kamar yadda nawa ya ruru ba. Akwai hanyar da za mu samar wa juna farin ciki, Mansur. Don ina son ka, ni Sakina taka ce har abada.
Ina har yanzu ke mallaki wani kamar yadda ni ma nake mallaki wata. Kar ki manta fa ina da mata. Kuma matan nan tawa yadda take so na haka nake son ta. Kuma wace hujja take da ita akan cewa ina son ki?
A'a Mansur, na.
Na yadda tana son ka, amma ba kamar yadda nake son ka ba. Mansur, ka daure ka tuna soyayyar da muka yi a da. Wallahi har gobe ba ni son kowane namiji idan ba kai.
Wace irin soyayya? Wace soyayya? Yanzu ke kin har kin san soyayya? Soyayya taki ta yaudara? Soyayya taki da kika cusa min bakin ciki? Kika cusa min kunci a rayuwata? Kika sa min hawan jini? Kika sa na tsantu wata ƴa mace sai daga baya? Ita ke kira soyayya? Ina soyayya nan? Ki gaya min ina soyayya?
Ya isa! Ya isa haka. Ya kamata ka san da wace ce kake magana.
Bai isa ba, bai isa ba, bai isa ba. Kin ji ko? Kin san da haka kika tono min tsohon tabo, kika fama min shi? Eh? Kina tunanin yanzu kina da wata hujja da kika kawo min in yarda da ita?
Mansur!
Ba ki da wata hujja ne yanzu, kin gane ko? Ba ki da wata hujja. Shakka ba ki da wata hujja.
Da abin da ka faɗa Mansur, ba zan ga laifinka ba. Don ka yi ƙoƙari wajen nuna min gaskiya amma na ki. Sai yanzu da Allah ya maida ni wace fari ciki baki. Allah ya bani da na ki karɓa. Na nuna duniya nake so. Yanzu ga shi duniya ta samu, amma ba na jin daɗinta. Tabbas, rahoton ƙasashen duniya, Jamus, Ingila, Saudi Arabia, likitocin sun nuna cewa ba zan iya sake samun aihuwa ba sakamakon ƙwayoyin da na yi amfani da su a baya. Duk wannan bai dame ni ba. Kamar yadda tsananin sarka yake azabtar da ni. Ina son ka Mansur fiye da komai a duniyan nan.
Ai dama na gaya miki. Sai da na gaya miki cewa mahallici na zai mun sauyi. Ke kuma sakamako yana tafi. To bai ga komai ba, kaɗan kika fara gani. Sauran abu ba sai a gaba.
Mansur! Mansur!
Hello, ranki daɗe. Kin ga da Allah tuƙi nake, ba na so ki sani yin haɗari. Da Allah. Haka ne wallahi. Hai.
Shinkafa.
Wato dai ba ki son ba ni ke son ba ko? Sai ki haɗa mun gaba ɗaya.
Dan ba na son ka mai kishi ba.
Ni kuma kiba ne ba na so. Za ki ga na kan sosai a wannan ba na ba.
Ko siyo yana da kyau.
Ko?
Ko na rufe maka wannan ɗin
So na shi. Zan gaya miki. Ai namiji da ba shi da aure. An basa. Hello? To a bari gobe mu haɗa a ofis mana. To.
Me ya faru?
Gidan ciyaman zan je.
Shi chairman ɗin ne ya kira ka?
A'a, ai shi baya nan, ya kwata ɗaya baya nan, matarsa ce ta kira ni.
To shi kenan.
Bari in shirya in je. A ce kawai na je ko me zan yi. Da wasu baƙi ne suka zo. Bari in je in shirya sai in je ko?
Mansur, ina son kai hankali da matan nan. Sannan kuma duk abin da za ka yi a rayuwarka, ina son ka kula da Allah da kuma dokokin da ya ɗingiya maka.
Shi kenan insha Allah.
Dawo lafiya.
Madalla da matana.
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin ‘'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
Ka san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka.
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki.
Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki. Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gari.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.